Wa inna ilaihi raji'un. A yau ƙungiyar Mutunci Foundation ta kawo ziyara gun wani yaro mara lafiya wanda typhoid ta same shi har hanjin shi ya riɓe yake zubar da ruwa, mai suna Ɗahiru Ado, inda yake neman tallafi na kuɗin da za a yi masa aiki. Ga mahaifiyar shi, za mu ji me za ta ce.
Muna neman tallafi ga al'umma Annabi ga neman wannan al'amari da ya same mu, ƙungiyar Foundation Mutunci da Allah.
Mutunci.
Muna neman tallafi 550,000 ne. Da aikin da za a yi mashi, da allurori, da jinin da za a sa mashi, da sikasikan da za a dinga yi. To muna neman taimako da Allah a taimaka mana ga al'umma Annabi. Muna neman taimako tun da ba mu da yadda
To yaushe za a yi muku aikin ne ko?
Sun ce aiki yau za a yi shi shaf shaf, emergency. Muka ce ba mu da yadda za mu. Suka so su riƙe ni, ba za su baro in taho ba gurin. Na ce a taimaka mana, ba yadda za mu. To nan dai muka samu dai aka ɗan taimaka, suka yi wannan rubuce-rubuce, suka ce to in nemi taimako in dawo masu dandanan, tunda ɗan ma idan abin ya same shi har suma yake yana abin nan. Yanzu haka ranga-ranga muka je, ba yadda yake ɗan. Gashi nan kwance.
To wane roƙo za ki ga al'ummar musulmi akan su taimaka miki akan wannan aiki da za a yi wa yaron nan?
To muna neman taimako dai kan al'umma Annabi su taimaka mana da bayani ne na kuɗi muke nema taimako. 500,000 ne aiki.
Da hamsin.
Da hamsin ake son mu sami yadda ake so a ɗan taimaka mana a yi ma yaran nan aiki.
To da me da me ake da buƙata a wannan 550,000 da ya haɗa da yaron?
Akwai jini, akwai allurai da magunguna da test ɗin da za a ɗan dinga yi da aiki da za a yi mashi.
To Allah Ubangiji ya sa a dace.
To amin ya Allah.
Allah kuma ya ba shi lafiya.